Ji da kyau ko? Kin ji abin da na faɗa ko? Yawwa, ba kuma ma kin ji ɗin ba tukun. Wannan sile biyu, wannan kwabo biyu, wannan naira biyu, wannan naira ɗaya ɗaya. Idan an siya wannan guda uku naira 5 ki siyar. Kin ji da kyau? Maza ɗauki.
Ki bani goro na ficika.
Ba ni da goron fucika, ba ni da shi, makar ki tambaye ni bashi. Dan ni ma kuɗi na zuba tsaba na je na siyo, ba bashi na siya ba. Tsayuwar me kike min aka kuma?
Inna dan Allah ki bani karin kumallon safe.
Karin kumallon safe, tafalilin ki zauna rana ta yi ki dawo da kwantai, je kin da yana jiran ki kyaci.
Haba ta bawa. Ai da kin bari ta yi karin kumallo.
Allah. Zaƙin zaƙa fera mai gida da firar kabewa, ina ruwanki kan uwar haɗi, wa ya sa bakin ki a ciki kowa ya karutar gabansa.
Allah ya baki haƙuri.
Eh, ya bamu. Ki tafi mana kika sani a gaba. Kar kuma ki kuskura wallahi ki damun da kwantai, ko ni dare sai kin sayar min da goro na, ki kawo min kuɗi na cas in gaya miki dan na irga. Kuma kar ki kuskura ki ba da bashi, in kin bayar kuma ranki zai ɓaci. A gidana ma na hana barantana a waje.
Dela.
Na?
Ban hana ki wannan mummunan masifar taki ta cin bashi ba.
Ka yi haƙuri mai gida, ka san mutum ya saba da cin goro in ba ya ci ba zai ji daɗi ba.
Ba na son wannan halin naki.
Ha, lallai kan na ga inda ake tsoron miji kamar mala'ika cap.
Ina kwana ba.
Lafiya lau.
Za ki tafi kenan. Amma ya na ga yanayin ki haka, me ya faru?
Ba komai.
Ya za ki je ba komai? In ga yanayin ki haka ki ce ba komai, ki ga gaskiya me yake damun ki?
In nace ta ce sai na fita tallan goro kuma ko karin kumallon safe ban yi ba.
Mu je cikin gida.
Zinariya so soke wanka wacce ba ta da shi sai ta.
Salamu alaikum.
Ke kuma mai da ke zungui zungui kika da ba na ce ki tafi ba?
Haba ta bawa. A ce mutum ba abin da ya sa a cikin cikin sai fitar sassafe? Ai kya batta ko da kari ɗaya ne na tuwo ta ci ko?
Au, ka ce ƙarata ta kawo kenan ko ka sako ta a gaba kuka taho.
Ni ba ƙararki na kai ba.
To kai yanzu tambaye ka. Yaushe rabon da ka kawo mana ƙwayan masara nan gidan? Sha nake yi tun faɗuwar damuna. Eh, yanzu rabon mu da damuna wata nawa? Wata 3. Baka kawo mana komai ba. Sannan ga ta nan ta isa aure. Me za a yi mata? Bayan kuma duk ka riga ka sallama min ragama komai.
To shi wannan tallan da ake me amfanin sa? Na ɗauka ana yi ne don Arfa kai asiri.
Shi yasa na ɗora mata idan ta je ta siyar ta kasi a zo a dafa abin kalaci da shi ko tunda kai baka kawo ba. Ko kuma so kake yi yanzu aurenta ya iso ga ta nan ta isa a kai ta ɗaki, shikenan sai in ɗauke ta kan garwa in je in kai ta a dinga tsine min ana zagi na ana cewa dan ba ni na haife ta ba ko? Haka kake so?
Kin ga ni yanzu ba wani tashin tashina nake ba, ba korafi nake akan tallan da nake fita ba. Abin da nake miki magana akai kawai barinta da akai da yunwa kuma za ta fita. Wannan shine fa korafi na.
To lallai kuwa sai dai ka canza tsarin ka ka bunawa in dai kana so in zauna tare da wannan yarinyar, saboda wallahi ba zai yi ka ja mana abun zagi ba. Yawwa. Bayan ka saka mun raga komai ni nake yi, sannan a ce ba za ta yi talla ba, ya zama dole sai ta je talla. Za ki wuce ki bani guri ko kuwa sai ranki ya ɓaci yanzu nan.
Allah ya kyauta.
Ka wani ci sota a gaba sai ka ce namijin gaske bayan ba fus. Allah ya zama dole. Yawwa.
Laraba? Ni za a yi wa rashin mutunci a gidana? Ni da gidana? Har yau a ce akwai wata yarinya ko akwai wata mace a cikin matana wacce take ji ta isa da kanta, mai taurin kai ce da zan sa doka a gidana a zo a ce an karya mu, to wallahi ba isa ba. Ƙarya ne wallahi. Kun yi kaɗan duk gaba ɗayan ku, kun yi tsararo wallahi in na rabu da ku gaba ɗaya ka cokan ba ni da wata asara. Ku kuka yi asara. Ƙarya. Tana ina ne wai? Ku kuna ina? Ina take? Ina tambaya kuna tafai sumi sumi kamar an kwai ya fashe muku a ciki. Menene? Tana ina? Ke? Me kuke nufi? Yanzu kamar ni a gidan nan akwai wata wacce ta isa in saka doka ta karya mun? Gidan nan fa gidana ne ba na kowa ba ne. Ke? Za ki fito ko ba za ki fito ba daga ban ɗakin nan?
A to, da mu ne dai sai a ce muka magana sai a ce sharri muka yi mata.
Kuma alhali kusan kullum sai ta aiki yara siyan wannan tsiran.
Kenan kuɗi na take sata tana so tsire. Ko? Ke? Ki fito nake! Ko sai na shigo ban ɗakin? Aikin banza ake wuri. Ke? A ina kike samun kuɗin da kike so tsire kullum? To ina so ki sani, asirinki ya tono. Bala mai tsire ya faɗa mu kullum sai kin aika da kuɗi an soya maki tsire. Me kike nufi? A ina kike samun kuɗin?
Alhaji, tashin zuciya ne da kwaɗayi-kwaɗayi. Kuma Alhaji ka san laulayin nan. Kuma ni ba kuɗinka nake sata ba.
Ke baki da mutunci baki da kunya? Ni kike faɗawa tashin zuciya da laulayi? Ni za ki wa rashin kunya? To kin ga, na sake ki. Saki ɗaya, biyu, uku, ki fita ki bar min gidana.
Alhaji ka sake ni?
Na sake ki.
Na shiga uku.
Fice! Wuce ni ci maki. Kin banza ake wo.
Ikon Allah. Kai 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 kai. Wai. A'a.
Man Bello, san da zuwa.
Salamu alaikum. Barka da zuwa.
Na gajiya.
Ina gajiya. Ya gari.
Alhamdulillah. Barka, barka, ina gajiya.
Wallahi keke ne ke dan ban matsala. Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Kai ne kake tafi haka?
Wallahi na ɗan ma jima anan ina ta jira wallahi.
To, ikon Allah.
Eh, wallahi.
To ai ina kasuwa ne ni din ma.
Eh,
Kuma ka san ita kasuwar ce sai ka je ai ta zama ba wani abu ake ba.
Allah sarki. Kan abubuwan ne sai dai haƙuri.
Gaskiya ne.
Kuma abin da yake faruwa kwararowar 'yan canan nan da suka zo suka cika mana garin nan. Komai yanzu su suke yi.
Haka yake.
Amma dai muna nan muna tattauna in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen abu.
Ai gwara hakan gwara za mu ji daɗi.
Wallahi eh.
Ya naga kuma kai kaɗai ban ga indan ba.
To, na aika dai wajen kusan sau biyu an ce tana zuwa. To amma har yanzu shiru kake ji.
A wannan mu ai sakarcin banza ne, ai ba isa ba. Ai bai kamata a baka kai kaɗai ba, kamar Alhaji a baka nan bari in shiga in fito da.
Ai ka san. To a Man Bello a bita hankali ka san indan danja ce wutar baya. Sai an bita hankali hukuma ce kuma sai rarrashi.
Haba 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 Alhaji, haba do Allah, wannan ma ai ba ma zan ce bane do Allah, ka bar wannan magana ni bari in shiga in fito da ita. Haba, ai ba isa ba. Ya za ba kai kaɗai a tsaye, bari in shiga in fito.
To kaga Man Bello kafin ka shiga.
Na'am.
Na ji tun da kasuwar da ta ɗan yi nauyi a wannan sai a ɗan yi ce.
Haba Alhaji, baka gajiya Alhaji, kullum kullum aiki aiki abu guda ɗaya.
Ba komai wallahi.
Ha.
Ai arziki ne wannan.
To bari in shiga in fito da ita, ai ba za a yi haka ba.
Billahi lazi babu inda zani sai dai ya ɗige.
Kin man daidai me za a yi da mutum irin Alhaji Mati, mutumin banza wanda bai san mutuncin aure ba.
To ke sanin mutuncin auren ne yasa kike take magana ba kya bin maganarsa? Eh?
Haba Alhaji, ka shigo gida babu sallama?
Ba zan yi sallama ba. In ban shigo, in na shigo ya san gidana ne, ko za a ce in fita ne ba gidana ba ne. A matsayina na mijinki zan shimfiɗa abu amma sai ki bi ki take. To bari in gaya miki, idan dai ni Bello ina raye, wannan yarinyar Indo da ranta, to babu makawa ita ce matar Alhaji Mati, ko ana so ko ba a so. Au, au, kuka zaki yi? To bari in fito in ya so sai ki mai dalili, kin ji ko? Maza, ina zuwa. An can banza da can wafi, da ta tsaya ta ga yadda ne mata, ashe ta ji uwar bari.
Indo?
Na'am.
Kin ga idan kika je gidana za ki ji daɗi. A gidana ba a shekara ake zuwa maka. Sannan kuma akwai komai da komai na kayan alati. Zan kyautata miki fiye da yadda kike tsammani.
Haba malam, me yasa kake abu haka ba tsari? Eh? Kowa fa a garin nan ya san mutumin nan fa ba shi da riƙon aure. Aure saki ne fa.
Ke ba na son zancen maza, ki kuma rufe min baki. Ke da kin yi asara halinki. Ina magana kina magana. To duk garin an san aure sake yake, duk irin abun mutuncin da mutumin nan yake mun ba dole in bashi auren yata ba. Ko ana so ko ba a so sai ya aure ta. Saboda haka kake ƙara kuma shiga sharri ba shanu, wannan ba zancen ki ba ne. Kuma in gani in za a hana.
Idan ka gama zuba ka ni zan tafi.
Au, la ilaha illa. Zuba ma nake yi? Yarinya, kin yi kuruciya. Tun da dai ubanki na riga na sai, ai shi kenan magana ta tsari.
A'a, Hansatu, me ya faru naga kina share fuskanki? Me ya faru, wani abin ne?
Ki duba goron nan ki gani, ko rabi ban saida ba, kuma wallahi yau in je gida ba zan bacci ba.
Ai kuma me yana Hansatu ke jawo kanki? Nayi da ke ki ringa yarda da samarukan ki kin ki. To ni baki kalla ba, gashi Ado ya juye min duk kayan da zo da shi, amma kin ki yarda, kin fiye taurin kunya.
Gaskiya ni babana ya hana ni. Ya ce mun kan in yarda da maza barantana ma.
Ansatu. Ansatu.
Haba Shafi'u. Wai tun yaushe nake fama da kai, dan Allah ina tare da ka akan ka je ka karɓo min niƙan nan in tunda ita wannan shashashar bata dawo ba.
Haba na kalle ni fa da girma na kawai a ganni a injin niƙa na zo ɗauka, ai sai a min dariya. Kawai ki bari idan ta gama gantalinta ta dawo sai ta ɗauko miki. Gaskiya ki yi haƙuri, ba zan samu damar zuwa ba.
Akwai 'yar iskar yarinya, akwai mutsiyaciyar yarinya. A ce ki ɗauki talla tun safe har yanzu baki waiwayi gida ba sai ka ce tinkiya.
To ai laifinki ne inna. Saboda kin shagwaɓa ta har ta samu damar da za ta miki haka.
Ita ɗin banza, ita ɗin banza, ita ɗin wafi, ta yi kaɗan ta rena ni. Ko uwarta da take kwance a ƙasa bata isa ta rena ni ba, ballantana ita. Wallahi bata isa ba.
To shikenan inna, ni ba ma fa wannan ba. Ki sallame ni na tafi gidan damben nan saboda yanzu ana can an fara, ya kamata a ce yanzu ina gurin.
Amma dan Allah ka biya ta kan tudu ka gani, ko Allah zai sa ka ga wannan shashashar banzar. Ka biya fa. Iska mara mutunci, in ta fita yadda ka san tinkiya ba ta iya waiwayar baya. Sai an nemo ta. Ga aiki kaca-kaca ta bar ni da shi.
Haba Balarabe, ya za ka shigo ɗaki babu ko sallama?
Mantawa na.
Ya aka yi?
Isa ne ce aka miki.
A ina ka gan shi?
A ƙofar shagonsa.
To shikenan, na gode.
Ke? Me ki yana?
Ba komai.
Ya zaki ji ba komai? Matso nan. Ya na kina rabaraba nan?
Ta ce in ban sai da goron nan ba in da sai ta dake ni.
To sai me?
Shi kenan sai ki fasa shiga cikin gida ki tsaki na rabe-rabe, ba na hana ki wannan ba? Ko ban hana ki ba? Shiga ciki.
Duka na za ta yi.
Ai kwanta ta da keki, amma kwanki je rayuwar ki ta lalace. Ki shiga ciki nace.
Ta ce sai ta dake ni.
Kin ga ba abin da za ta yi miki. Na kuma shaye miki faɗa. Ki daina irin wannan abin akan Tabawa. Ki shiga ciki, zan je masallaci, idan na dawo zan mata bayani. Kin ji? Je ki. Zan makara masallaci.
Daga gidan uban wa kike? Kika kai har dare baki dawo ba. Eh?
Goron ne ban siyar ba, shi yasa ban dawo ba.
Yanzu duk wannan garauniyar da kika wuni kina yi a titi, kika gama zagaye gari, amma kika dawo min da goron baki siyar ba. Ke ko wannan wani irin bakin jini ne yake damun ki Hassatu, sai ka ce mujiya. Eh? Ba ni gani, ba ni. Duba. Dubi yadda kika dawo min da goron na kaya guda?
Dan Allah ki haƙuri.
Ba ni kuɗin, ba ni. Sule 10 yake.
Wallahi ban ci ba, Allah ban ci ba, dan Allah ki haƙuri.
To da baki ci ba yanzu kenan ƙarya ne miki?
A'a, a'a, dan Allah ki haƙuri.
To ki fito min da kuɗi na, in ba haka ba kuma wallahi duka biyu zan miki a nan gidan. Zan miki duka dawo min da kwantai da kika yi, sannan kuma in daki kuɗi na. Dan baki isa wallahi ki
Tabawa.
Tabawa, dan Allah ki buɗe ƙofar nan. Tabawa. Ki ji tausayin yarinyar nan, ki ji tsoron Allah dan Allah Tabawa. Tabawa. Yarinyar nan fa marainiya ce, Tabawa.
Ba zan buɗe ba. Na ce ba zan buɗe ba sai na da kuɗi na. Za ka iya biya na ne? Lusarin namiji kawai. Yaushe rabon da ka ba mu abinci da iska.
Tabawa. Yarinyar nan tun safe take yawon talla sai yanzu ta dawo. Tabawa. Ki ji tsoron Allah fa.
Kullum na miki wasiƙa ba ki so kina ba amsa.
To nan ba na baka amsa.
Kawai ki faɗi gaskiya, kawai dai rubutun ki ne ɗan jagwalgwalo, kina jin kunya kake rubuto ne dariya. Wani ɗan kalmar soyayya nan kika rubuta ai duk ba wata damuwa.
Kai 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 kai, su waye nan?
Baba ka dama.
Baban gidanku? Na ce baban gidanku? Ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba ne? Wai kawai irin mara jin magana ne. Sha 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 mara kunya mai nacin tsiya. To bari in gaya maka, idan na ƙara ganin ka a nan sai na kwararrabe maka ba ka ji na gaya maka ko? Mai nacin tsiya, ke goma kike a nan? Tafi gida. Au kuka ma.
Ha? Indo? Menene? Me ya faru?
Baba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam menene?
Sai na babballa.
Me tai ne?
Ban hana ki tsaya don cin shashashen yaron ba. Har in ki magana kina ina in jikinki ya gaya miki sai na babballa. Ina zuwa.
Ke mami, kai me yasa kika tsaya har ya zo ya ta? Dan Allah malam kai haƙuri.
Gafara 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 gafara, ki ƙyale ni in yi maganin ta. Gafara.
Malam me haka ne?
Bari ai bari ai ba.
Me haka malam, kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah.
Ke ma kika zo? Ke ma din.
Yaushe za ki daina kukan nan ne Indo? Ce mutum ya yi ta abu ɗaya ba fashi? Tun a daren jiya kike ta kukan nan fa.
Inna ba na son wannan mutumin Alhaji Mati. Ni Isa nake so. Wallahi Allah inna idan har baba ya ce sai ya aura min Alhaji Mati, wallahi gwara ma na mutu.
Mutuwa?
Ba za ki mutu ba Indo.
Kuma ba za a aura miki shi ba.
Ba abin da zai sama aura miki shi, ki daina kuka. Ɗauki gyalen ki ki yafa. Mu tafi gidan babban ki Ali.
Ina kwana.
Da ban kwana ba kya gani? Na ce da ban kwana ba kya gani? Ki shiga ɗaki na, atamfa tana nan akan gado. Ki ɗauka, ki kai wa ta bawa matar ƙanin ubanki, ki ce mata sauran magana in na zo ma yi. Sannan kuma kin san cewa goro yana nan yana jiran ki. Kin ga dama ki je ki zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Sadaqallahu alazim. Masha Allah. Lalle sai son barka. Alhamdulillah. A'a. Kai. Ina jin daɗin yanda karatun nan yake zama. Allah ya albarka ya shiga cikin al'amuran gaba ɗaya. Kin ji ko? Madalla.
Baba, saura na English da ka ce za mu yi.
English kuma yanzu? Ki haƙuri. Yanzu ba za mu samu damar mu yi karatun English ba. Saboda sauri nake zan tafi ɗaurin aure. Yawwa. Safe-safe. Shi kenan ko?
Dama akwai abin da na so in gaya ma.
Menene kuma?
Ranar nan ne da nake dawowa daga makaranta. Shi ne wani yake ta bina, wai shi so na yake.
Kai kai kai.
Baba, ya kana dariya?
Eh mana, in kina son sa ai kawai sai mu sha biki.
A'a. Ni na fi son in cika ma burinka. In gama makaranta, in zama likita, sannan kuma sai wanda ka zaɓan min zan aura.
To, Allah ya shiga cikin al'amura. To yanzu mu daina wannan hira haka. Ki je ki kai mun ruwa na banɗaki. In na dawo ma ɗora.
Ta.
Amma fa gaskiya malam, ana nuna min wariya a gidan nan fa. Saboda Allah a ce yarinyar nan wai kafin ta gaya min magana ni sai ta fara gaya maka a cikin gidan nan, bayan ni da ita muke ɗaukar dogon lokaci mu wuna a cikin gidan nan kafin ka dawo.
To yanzu kishi kike? Haba da Allah, yanzu tsakaninki da Allah idan yarinyar nan bata saba da ni ba sai yaushe kuma? Haba.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
A Habi? Sannun ku da zuwa.
Zauna zauna lafiya lau. Ina gajiya. Kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi. Habi, ya gida?
Lafiya kalau. Ya yaran?
Lafiya kalau.
Baffa, ina wuni?
Lafiya lau Indo. Ina gajiya. Kuna lafiya ko?
Lafiya kalau.
Indo kenan. Indo dai kin ki makaranta ko?
A daga ni ba ne, daga wurin baba ne.
Wurin baba ne ko? Ba komai. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Okay, kin kai ruwa? To shi kenan.
Ya makaranta?
To, ku gaida gida ko?
Alhaji, a wurinka muka zo.
Wuri na kuka zo?
Eh.
To.
Indo, tashi ki je wajen Safiya ki jira mu.
Allah sa dai lafiya.
Lafiya.
Shi kenan Indo kin ɓuya makarantar ma kin daina zuwa gaba ɗaya.
Safiya kenan. Ke ma kin san yadda babana yake, ba kaman babba ba ne ba. Yadda ya ɗauki rayuwarki da muhimmanci.
Haka ne, sai haƙuri.
Ni fa ko
Sai in dinga ji da ma babba ne babana, saboda yadda ya ɗauke ki kuma yadda ya ɗauki rayuwarki da muhimmanci. Amma ni babana kullum sai dai faɗa. Yanzu ma.
Indo, ki haƙuri. Komai yana da lokaci. Kin ji? Ki haƙuri.
Kinga, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki da Allah.
Wallahi abin da ya ishe ni haka. Wallahi ya ce yana ji yana gani. Da nemi sa rayuwar ɗansa cikin halaka.
Ki haƙuri, ni zan mun magana. Kin san kowane mutum akwai yadda Allah yake halittarsa. Bello tun muna ƙanana taurin kai ne da shi. Shi ne dalilin da ya sa ya kasa samun ilimi tun muna yara. Ki haƙuri don Allah. Ki haƙuri.
Kai malam daban ne cikin mazaje. Bayan da ce nuna guda kuka sha da shi. Kalli yadda kake zaune da iyalinka. Cikin jin daɗi da fahimtar juna. Amma ni ban isa ko kallon arziki gare shi ba. Ban ma isa in faɗi magana ya ɗauka ba. Domin ya raina tunanina. Balantana ma ya tsaya saurari buƙatun ɗan shi. Na gaji wallahi Alhaji, na gaji.
Kin ga Habi, ki bar Indo a nan. Ni zan masa magana. Ita sai ta zauna a nan gidan. Ni zan je in same shi. Ni zan kuɗi magana. Ki haƙuri. Zan man magana insha Allah.
Ki yi haƙuri Habi, don Allah ki daina kukan, ki yi shiru haka ya isa. Ki yi haƙuri da Allah.
Hajiya, hajiya.
A'a. Ƙawata. Ashe kin fito ne?
Sannu.
Ina ta neman ki ban ganki ba, ina kika shiga?
Wallahi. Na zo nan ɗin ne ba ciniki, shi ne na ɗan shiga cikin gari.
Kuka kin ga tun ɗazu Lado ya mun juye, kin ga yasa ma na rabar wa almajirai. Za ki ci ne?
Da ku kin taimaka min dan wallahi ko abincin safe ban ci ba.
Sannu ƙawata, kin ɗauko yunwa fa. Ɗazu Makir ya zo neman ki. Ƙawata fa da dukkan alamu fa yana son ki.
Gaskiya ni tsoro nake ji.
Tsoro. Ni kuma abin jin tsoron. Kin ga, zo ki ci. Zo. Zo ki ci. Ha, sai ka ce ba a zamani ba.
Na je kasuwa ai, ban same ka ba.
Eh, ikon Allah. To, ni ɗin abin da yasa saboda kasuwa ce. Mun dai kaga kasuwa tana ja to sai dai in sallah ta yi. Amma duk abubuwan wallahi sai a hankali, sai dai addu'a. Wallahi.
Allah shiga cikin lamarin. Allah ya rufa asiri.
Amin saboda amin yaya.
Allah don zatin ka Allah ka shiga cikin al'amarin nan ba.
Amin yaya, amin.
Magana ce kan yarka Indo. Gaskiya ne, mun yi magana da kai ka ce kai ba za ta yi makaranta ba, aure za ka yi mata. Kuma alal haƙiƙa na goyi bayan ka, domin aure suna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi wasa da ita ba. Kuma dai, ai duk yarinyar da kai kai munzalin aure ya kamata aure da ita. Amma fa ga wanda take so ko wanda ya kamata. Abin baƙin ciki sai na ji Wai Alhaji Mati za ka ba yarka? Bayan ka san duk garin nan ba wanda bai san halin Alhaji Mati ba. Haba, Bello, ya kamata duk abin da za mu yi mu riƙa tunani.
Yaya, kai ma ka ce wannan munafucin ya same ka kenan.
Yanzu akan maganar yarka har kake maganar da munafunci? Haba, a duk garin nan ka rasa wanda za ka bawa sai Alhaji Mati.
A'a, ni fa ba ina nufin kai ne munafikin ba ko kai kan munafuncin. Wa'yanda suka zo suka gaya maka zancen nan su ne munafukai. Da sun haƙura ma da kaina ni zan zo in same ka mai zancen auren nan na yarinyar nan. To amma tunda sun zo sun yi, ai ya zama munafunci. Kuma yaya, ni fa bana son a riƙa shigar mun harkar iyalina, saboda ni bana shiga harkar iyalin kowa, kowa isan ga sani in yi tawa. Wannan shine.
Yanzu hatta kai ga haka, Bello, ni kake gaya wannan magana, Bello? Gaskiya ne. To ina so in tabbatar maka idan ina da raina ina numfashi, in dai har ni ne zan aura wa Aisha aure, ba zan ba. Ba zan aura mata da Alhaji Mati ba.
Yaya, da aure da arziki da mutuwa duna Allah ne. Mutumin nan na riga na karɓi sadaki a hannunsa na yarinyar nan. Idan ka ga ba aure bai auri wannan yarinyar Indo ba, sai dai in bayan raina, bayan na mutu. Amma in dai da raina to sai na aura masa ita. Saboda haka abin da nake so yayan baka shawara, tunda baka ɗauka yarka ba ce wannan, kake so a mata auren da ba ta so, da ni kuma ba na so, ka bari idan ka tashi auren da yarka sai ka ba wanda ranka yake so. Wannan shine kawai.
Bello, kai ɗan uwana ne, ba baki zan ma ba, ba mugun fata zan ma ba, amma ina so in tabbatar maka da irin wannan sai kai da na sani.
In Allah ya da yarinya ta ba za ta lalace ba. Haka kawai yarinya tana saka rubutu tsakanin iyayenta, ta balaga ta girma, ba za a aurar da ita ba, sai a riƙe mata wani fata. To insha Allah wannan fatan ba zai hau kanta ba, ya ta ba za ta lalace ba. Ba ma daɗi wannan, na ɗauka ma wani zance ne, inda dan wannan ne ka kira ni da ban ma zo ba.
Bello!
Eh, Mudi Macal. Mudi Macal. Eh, Mudi Macal.
Kai, wai waye wannan ne?
Ni ka ce tambaya ne nan? To mata ne ɗallan.
Ɗan ya aka yi ne?
Kamar yadda aka yi maka da kai kuɗaɗe na aka bani.
Shine zaka zo kana wani bubbuga min ƙofa, ka bari in na zo majalisa mana, ai zan kawo maka sani.
Ni ka ce in bari ka zo majalisa da kuɗi na rufa ma asiri, Allah shiga ka ban kuɗi na kaji.
Amma gaskiya ban ji daɗin abin da ka mun ba ɗan lawan.
Tutu da so nake ka ji daɗi, Allah shiga ka ɗaukon na ji.
Wallahi ban ji daɗi ba. Ka bari in na zo majalisa zan kawo ma.
Kai ƙarya, Allah shiga ka ɗauko min.
Kai banza ne wallahi.
Allah tsora na malam.
Dan manzan mallam mallam kai fa mutum ne.
Dan ya yi min na kuma da ma mari da ma harkar da kace kenan. Kai ƙarya ne wallahi. Kai.
Menene haka?
Sai ce na kama ta a shagon Mudi Matar cifin mazar kwaila.
Hansatu?
Hansatun kwa gata nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hansatu, abin da kika aikata kenan? Abin da zaki mana kenan? Mu zaki jawo abin kunya? Shikenan mun gode kaji, mun gode je ka. Hansatu shagon Mudi. Maza ce shiga cikin ɗaki ka ɗauko min madoki, ka zo ka taya ni yau murmurmuɗi shagiyar yarinyar nan, munafuka alƙunguma.
Bi al'amarin nan man a hankali.
Munafuka an ba hankali, ba ku ne masu zagin mutanen ba.
Ya kamata jikin ta ya gaya.
Duba da ki ga abin kunya da yarinyar nan ta ja mana.
Ba Allah ban taɓa zuwa ba Allah sai yau dan Allah na.
Wa kama ta ɗakin Mudi Market.
Subhanallahi.
Balaraba, ke ma labari ya same ki?
Allah muka kuka shi ni da zaune a gida yara suka zo suka same ni wai an samu Hansatu da yaron shi.
A ɗakin Mudi Market, dan abu karɓa madoki ki taya ni kan hannunki ya ciwo, bari in ɗauko tashi.
Ta mutu.
Ta muta ina, kar ka ƙara kiran mutuwa a nan gurin. Dan neman jafa'in tsiya, su ma ta yi.
Mutuwa ta yi.
Su ma ta yi na ce.
Yanzu abin da zaki aikata min kenan Hafsatu. Abin da zaki min kenan?
Ta gwara da ka gani da idon ka dai gashi nan ba ƙarya aka mata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ya kuma kada ya bi kuka ka tafi haka shikenan ka tafi ba abin da za ka yi mata? Yayi kyau. To idan kai zuciyarka ta mutu, mu tamu bata mutu ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.